Bismillahirrahmanirrahim. Girman sirri babi na 10. Daga kicin ta leƙo bayan ta tura tana kallon sa ya duba saƙon ya kuma rubuta reply. Da wani irin sauri ta koma ciki ta buɗe. Nata ta fara bi inda ta rubuta masa saƙo kamar haka. Ya Taj, na gode kuma ina mai sake baka haƙuri. If I'm forgiven, please give me a chance to be your friend. Shi kuma ya rubuta wannan amsar. Kada ki matsa a kanki da son neman wani relationship da ni. Bayan already akwai ƙanwar yaya Ahmad, ƙanwata ce. Ranar da ƙyar ta gama girki, saƙon da ke cikin amsarsa ya fito ɓaro-ɓaro a matsayin ƙanwa kaɗai ya ɗauke ta. Daga yau za ta gwada cire shi daga zuciyarta. Sai dai abin da wuya domin son bai yi shawara da ita ba ya yi mata kamun kazar koko. Fada yaya take kamar ta ari baki a waya. Sajida da Zee suka matsu ta gama ta ba su labarin me ya faru. Sun dai fahimci Hamdi ce ta yi wani laifin, ita kuma Anti Labiba da suke wayar banda dariya babu abin da take yi. Abin dariya kika ɗauki abin nan Labiba, wace 'yar arzikin ce za ta guji girki kamar ba mace ba? Ya ki bar ni da ita don Allah, na faɗa miki ne fa kawai saboda kada ku ji shiru bata dawo ba. Zan ɗan riƙe ta ne in sauke mata gamman da ta ɗauka. Cewar Labiban tana murmushi. Yaya ta gyara zama tana hararar masu matsowa jikinta don son jin me ake cewa. Amma fa samun wuri ne, bata taɓa gwada irin wannan shirman da shigantakar a wurina ba. Iyaka dai in tana gida girki ya faɗo kanta ta yi ta cika tana batsewa kenan. Ita a dole ba ta son sana'ar uban da yake wahaltawa rayuwarta. Haƙuri Anti Labiba ta bata, ki bar ni da ita kawai yaya, girki kuma tunda ta iya ai magana ta ƙare. A haka suka yi sallama bayan ta sake roƙon alfarmar kada yaya ta yi wa Hamdi magana idan sun yi waya. Ƙarfe 3 bayan yaranta biyu sun tafi Islamiyya ya rage jaririyar da take goyo da yayarta mai shekara 2.5. Ta fito abinta cikin shiri ta samu Hamdi a falo tana kallo. Hamdi, zan fita amma ba jimawa zan yi sosai ba. Ga kaza can na fito da ita, ki yi pepper chicken kafin na dawo sai ki haɗa coleslaw. Na riga na dafa jollof ɗin shinkafa. Jin abin da ta ce ba shiri ta kashe TV ɗin. Anti, ni zan girka? Kina nufin zancen da muka yi jiya da gaske kike? Anti Labiba ta kankance idanu. Anti, wallahi na fasa fitar kenan komai muhimmancinta in ƙarasa girkin ko? A'a anti, amma na ga tattali ma yana da kyau tunda an ci kifi da rana a bar kazar sai gobe. Kiris ya rage Anti Labiba ta fashe da dariya. Fuskar Hamdi na nuni da cewa da gaske take. Lallai idan ta biye mata ba za ta samu biyan buƙata ba. Abban su ne ya aike ni, gashi kuma yana hanya tare da abokinsa. Na zata ke mai fitar da ni kunya ce. Ta sauke mayafinta. Na gode da kika nuna min ban isa ba. Jikin Hamdi rawa ya fara, ba ta son a yi fushi da ita ko kaɗan, musamman mai kyautata mata. Da sauri ta bar falon ko kallon antin bata kuma yi ba ta shige kicin. Anti Labiba ta kunshe dariyarta ta fice. Bata zame ko ina ba sai bayan National Military Cemetery da an ɗan wuce National Stadium a nan cikin unguwarsu Karon Majigi. Wurin aminiyarta Hauwa ta je, don nan ne take da tabbacin za ta juya wa jin kunya baya. Daga bakin ƙofa suka runguma juna saboda sun ɗan kwana biyu ba su haɗu ba. Sannu da zumunci Labiba, ina ta waƙar sake zuwa ganin baby amma kwanakin nan orders suna neman fin ƙarfi na. Cewar Hauwa tana karɓar goyon Anti Labiba. Mu ai haka muke ta so, ɗan kasuwa baya kiran yawa. Ki dai ce kasuwa ta yi albarka ki kuma gode wa Allah. Alhamdulillah ala kulli hal. Hira suka ɗan taɓa sanin Labiba ta faɗi abin da ya kawo ta. Ni kuwa kina ɗaukar ɗalibai ki koyar da su? Ban fara ba amma na gama duka shirye-shiryen da ya dace. Nan da 'yan kwanaki za ki ji sanarwa. Anti Labiba ta saki jiki. Masha Allah, na yi nasara a kan gaba. Dama ƙanwata nake son kawo miki, so nake ta goge sosai a harkar snacks ɗin nan. Hauwa ta ce, a kan ƙanwarki kike tambayar class dama? Ai kin san ko bana yi dole na koya mata. Allah ya ƙaro kasuwa, na gode kuwa sosai. Babu komai ai wa kai ne. Hirarsu suka ci gaba da yi inda Labiba take ta koɗa daɗin kayan ciye-ciyen da Hauwa ta ajiye mata. Da za ta tafi ta sayi frozen samosa. Da yake babu wani abu da zai ɗauke mata hankali, bata wani jima ba ta gama ta gyara kicin ɗin. Tana jin an taɓa ƙofa kuwa ta soma murmushin neman shiri. Ita kuma Anti Labiba sai ta zo bakin ƙofa ta daina fara'a. Fuska a cinkushe ta shiga gidan. Hamdi ta shiga damuwa, a irin muskilancin ta ɗaki za ta tafi amma ita shaida ce, ganin ɓacin ran Anti Labiba na nufin an yi mata abin da ya ɓata mata rai sosai. Anti, zo ki gani na gama. To an gode, ta bata amsa ko kallon ta bata yi ba. Fuskar ta canzawa ta yi kamar ta yi kuka ta ce, Allah na daina anti, ki yi haƙuri. Leda pak ɗin samosan ta bata ta ce to soya. Wannan karan ko kaɗan bata nuna komai na rashin jin daɗi a fuskar ta ba. Da ta gama Anti Labiba ta ce ta ci ta faɗa mata ko da daɗi. Tunda ta gutsura ta kama murmushi. Ya yi miki da daɗi sosai. Sai lokacin Anti Labiba ta saki fuska ita ma ta yi murmushin. So nake ki koma gida da sana'ar hannu. Insha Allahu nan da kwana 4 za ki fara zuwa wurin Hauwa koyon waɗannan abubuwa.
Farin ciki sosai ta gani tare da Hamdi, ta dinga dariya yadda ta canja lokaci guda. A zahiri tana yi wa ƙannen nata uzuri idan suka nuna ƙyamar wani abu na abbansu. Maganar gaskiya, duk kirkinsa akwai abin da fa dole ya tsaya wa mutum a rai. ‘Ya'ya yawanci babu ruwansu da talauci ko arzikin iyayensu, in dai akwai jin ƙai da kulawa a tsakaninsu, za ka ga suna ƙaunar abinsu da zuciya ɗaya. Amma duk lokacin da ka ga ‘ya'ya na kunyar nuna iyayen a wasu wuraren, za ka samu naƙasu ta wani fannin. In ma dai daga ɓangaren 'ya'yan in aka samu marasa godiyar Allah, ko kuma daga iyayen idan sun shuka wani abin da zai kunyata yaransu. Ga dai shekaru sun ja, amma har yanzu kallo ɗaya ya ishi mai idanu gane waye Abba Habibu. Irin haka ne abin da ake gudu. Ka yi abu ka bar shi amma tasirinsa ya gagara barin rayuwarka. Kwana biyu Kamal ya ɗauke ƙafa daga gidan Ahmad. Taj ya ƙule iya ƙulewa kuma ya naɗa ƙafa baya zuwa site ɗin aikinsu. Kamal ɗin kaɗai ke zuwa ya wuni yana monitoring komai. A rana ta uku ne ya gaji da gudun rigimar da za su yi da Taj akan zuwansa gidan Abba ya je gidan Ahmad ɗin. Bari ya yi sai gabanin azahar lokacin da ya tabbatar yayan nasu yana wajen aiki sannan ya je. Babu kowa a gidan sai Taj da Zara da ke kicin. Fitowa ta yi suka gaisa sannan ya je ƙofar ɗakin Taj. A rufe take, ya yi sallama sannan aka buɗe. Taj bai jira shi ba ya koma ya zauna akan gado ya ci gaba da aikin da yake a laptop. Wai nan gaba kake da ni? Kamal ya faɗi da sanyin jiki. Kai zan tambaya da ka daina zuwa gidan nan. Taj ya mayar masa rai a ɓace. Tausayinsa Kamal yake ji bayan abubuwan da yake rayuwa yana haƙuri da rashin su. Baya jin zai juri wani abu ko yaya yake haɗa su da rigima ba. Zai fara ba shi haƙuri sai aka kira Taj ɗin. Abinka da sabon su na rashin ɓoye wa juna komai, gaisawa kawai suka yi da amma ta sako zancen Anisa. Ya kunna sifika ya fito Kamal da hannu. Taj, kana ji na kuwa? Ina ji yanzu, amma me kike cewa? Maganar Anisa, kai baka ce min komai ba. Na share don ina zaton sai ka dawo za mu yi magana. To jiya Hajji ta kira ta ce za ka wulaƙanta mata jika, idan baka so ka faɗa mata ta samo mata wani. Hannu Kamal ya dinga juyawa yana son sanin me take nufi. Amma da kin bari na dawo dai. Ai ka san halinta, yanzu sai ta juya zancen, baka son Anisa ne? Yar dariya ya daga ji bata kai zuci ba, baya son karɓar abin da zai zame masa matsala don ko babu Hamdiya shi bai taɓa kallonta a matsayin da ya wuce ƙanwa ba. Idan kuma ya ce baya so, nan ma duk wanda ya san tarihinsa sai ya zage shi. Wa zai ƙi mace kamar ta? Wannan wace irin amsa ce? Sarai ya ji ɓacin rai a cikin muryarta, ya kalli Kamal yana neman agaji. Shi kuma sai ya raɗa masa a kunne cewa ya faɗa mata zai je Abuja su fara fahimtar juna. Haka kuwa ya faɗa mata, nan da nan sautin muryarta ya koma daidai, ta dinga shi masa albarka. Bata ga laifin Hajja ba da take so wa jinin ta Taj. Da tana da sauran ƴa ma kafin Hajjan ta yi masa tayin Anisa za ta haɗa su. Abu guda ne dai ta ajiye a ranta, idan ya je ya ce baya so to fa dole a haƙura, don sun riƙe shi ba ta so a yi amfani da hakan a matsayin dalilin yi masa tilas. Zai zama da ba don Allah suka taimaka masa ba. Dariyar mugunta Kamal ya dinga yi bayan Taj ya gama faɗa masa yadda suka yi da Hajjo. Sarwa kuma fa, ko har yanzu baka fahimci ta mato maka ba? Ai baka san me ta yi min ba. Ya sake kwashe labari ya sanar da shi. Kamar dariya har da faɗuwa daga kan gado, faɗan da suka manta da shi kenan aka koma hirar masoyan Taj. Yanzu dai da gaske Abujan za mu je? I'm not interested Happiness, ina tsoron kada na je su zata ta na amince ne. Sai mu yi mata bayani mu nemi haɗin kanta. Ya ɗan kalli Taj ɗin. Akwai wadda kake so ne? Kamar ya faɗa sai ya tuna reaction ɗin Kamal akan Abban Hamdi kawai ya fasa. Shiryawa suka yi suka tafi site tare. A hanya, na fa yi maka laifi Happy, na je na sake lalata chance ɗin Malam Habibu ya karɓi aiki da kai. Ana kukan targaɗe ga karaya ta zo. Taj ya gama sauraron Kamal ya ma rasa abin da zai ce. Ka yi shiru, Kamal ya furta yana satar kallonsa. Ka san bana ganganci da rayuwata, ba don haka ba duka zan maka. Sai da na je nake ganin kamar ban kyauta ba, amma ni yadda ya ɗauki zafi da jin sunan Alhaji ya fi damuna. Kana ganin ko shi ma yadda ya yi maka haka ya yi masa? Na ji ya Hayatu ma yake kiransa. Da daddare Taj ya kira Hajiya ya tambaye ta game da Abba Habibu don kada ta zargi komai sai ya ce, Hajiya don Allah mecece alaƙar Alhaji da Habibu ɗin nan? Me yasa kake son sani? Don na kiyaye kada na taɓa bari girki ya sa na yi koyi da irin tasa rayuwar. Hajiya na jin haka kuwa ta yi masa bayanin da yake nema. Alhaji ya so Habibu tamkar ƙaninsa na jini. A rayuwarsa kamar yadda 'ya'yansa suke gani yana son kyautatawa duk mai mayar da hankali a harkar ilimi. To Habibu sai dai a ce masa gifted. Kana faɗa yake kwashewa. Sai ka rasa wace irin ƙaddara ce ta karkata masa rayuwa ta mayar da shi ɗan daudu. Gashi a lokacin daudancin mafi akasari ba a raba shi da kawalci da sauran alfasha mai zubar da mutunci. Da ya dawo daga Saudiya ya yi ta bibiyar Alhaji yana neman ya taimaka masa da jari ko ya ɗauke shi yaron shago. Amma wancan ƙyaman da yake yi masa tun farkon fara daudin tasa ya sa ya yi masa koren wulaƙanci.
Jikin Taj ya yi sanyi sosai, idanunsa suka kaɗa suka yi ja. Bai taimake shi ba? Ina, ka san shi da kafiya, tunda ya juya masa baya bai ƙara waiwayarsa ba. Ni dai ƙarshen labarinsa da na ji an ce ya buɗe shago yana abincin sayarwa. Shiru ta ji yayi da tana magana, ta rage murya. Taj, ba za ka sauke naka ƙudurin ka yi yadda yake so ba? Hajiya, ba haram ba ne, ki ci gaba da sanya a addu'a. Insha Allah ba zan taɓa yin abin da za ku yi baƙin cikin zaɓi na ba. A cikin wata guda mamallakiyar liciousbite.ng, wato Hauwa ƙawar Anty Labiba, ta san tana tare da haziƙar ɗaliba. Duk snacks ɗin da suka wani koyi, to insha Allah washe gari idan Hamdi ta yi kuskure ba zai yi yawa ba. Ita babu ƙiwa ko ha'inci, ɗalibi kuwa mai ƙoƙari. Aikin nasu yana tafiya yadda ake so. Wasu dama ta ɗan iya, sai dai yanzu ta koyi hanyar da za ta dace da zamani wurin inganta saninta. Sannu a hankali ta ƙware wajen yin donut, samosa, meat pie, spring rolls, cincin irin na 'yan gayu, gashin nama da kifi kala-kala da kuma uwa uba haɗaɗɗen plain yogurt, coconut infused yogurt da yogurt fura. A gida irin farin cikin da Anty Labiba ke gani a tare da ita har mamaki take bata. Mijinta ma sai da ya ce wai gani yake kamar an canja ta da wata. Yaran gidan kuwa tunda an yarje mata gwada abin da ta koya sun kwashi gara ba kaɗan ba, a ci a gida kuma a je a makaranta da shi. Wannan wata gudan har da 'yan kwanaki a ɓangaren ta cikin wahala suka zo masa. Kacokan ya ajiye aikinsa bayan ya wayar nan da ya yi da Hajiya. Ya karkata akalarsa zuwa ga son lallai sai Abba ya yi aiki tare da shi. Kamar da ya ga ba zai iya hana shi ba sai ya ba shi goyon baya. Ranar farko tun safe ya shirya ya je ƙofar gidan Abba, bai aika a sanar da zuwansa ba, ya yi zamansa a cikin motar har Abban ya zo fita sannan ya tare shi. Aiko yana ganin shi ya soya fuska. Baka samu saƙona a wajen ɗan uwanka ba? Gaishe shi Taj yayi. Yana faɗan ya tsahirta ya amsa sannan ya ci gaba. Bana son rigima da mahaifinku, ban san me kuke ji game da ni ba. Amma kuma menene nufin ku, ni da Allah na dogara. Don Allah ka saurare ni, da alkhairi na zo maka. Cikin gida Abba ya koma, bai ƙara fitowa ba har la'asar. Taj ya tafi amma bai karaya ba, washe gari ma ya sake zuwa. Ranar Abba ko sauraron sa bai yi ba ya wuce yayi tafiyarsa. A haka suka cinye sati guda, wasu kwanakin duk sammakonsa idan ya zo zai samu Abban ya fita kafin ya zo. A kwana na tara Taj sai ya canza tsari, tare suka zo da Kamal wanda ya ce zai ba da haƙurin abin da ya yi kwanaki. A zatonsa ko shi ya sa Abban ya ƙi sauraron Taj. Yaro ya tura ya ce a faɗa a Abba su Taj sun zo kuma wallahi yunwa suke ji. Sajida ce kaɗai a gida da yaya. Halifa da Zee suna makaranta. Sajida tana jin saƙon yaron ta figi mayafi ta fita. Yaya tana ta kiran ta ki dawowa. Abba kuwa ƙwafa yayi. Bawan Allah, za mu haɗa ka da 'yan sanda wallahi. Bar ganin kuna da kuɗi. Ta harare su duka. Wallahi muna da masu tsaya mana mu kara da ku a hukumance. Ki haƙuri ƙanwar mu, aiki kawai ƙanina yake son yi tare da shi, shi ma sana'ar girki yake yi. To ya ce baya so, ai ya faɗa mana ko ku su waye, ta ce da tsiwa. Dan tsaya mu yi magana, Taj ya ce bayan ta gama magana. Tsayuwar ta tana karkar ƙafa, ita a dole ranta ya ɓaci. Tarihinsa ya bata a taƙaice. I believe yanda nake so in dawo da ƙimata a wurin Alhaji, haka abban ku zai so mutane su yi masa uzuri su karɓi sabuwar rayuwar da ya gina. Cikin mutuwar jiki ta ce haka ne. Ina son yin aiki da Abba amma a setting da ya bambanta da wanda ya saba, a inda maza masu yin komai na maza suke girki. Burina idan an kwana biyu rayuwarsa ta yi daidai da yadda masu aibata shi a bayansa za su ji kunyar abin da suka yi. Ƙwalla ta sako wa Sajida. Zai yiwu? Kana ganin wannan abubuwan na mata za su bar shi? Kamal ya sanya baki. Allah aka ce, ba yadda za a yi ka bar kowa ka kama shi sannan ka sa rai da ganin ba daidai ba. Taj only want to help. Mecece ribarsa idan ya taimaka masa? Mutane su fahimci akwai sana'o'in da ba su keɓanta ga mata ba kawai. Wannan ƙyama ba ita ta dace da irin wanda ya yi rayuwar Abba ba. In an bi hanyoyin da suka dace shi ma zai karɓu a cikin mutane kamar kowa. Kamal ya sake bata amsa. Abin nema ya samu, Sajida ta koma gida da murnarta. Abba na ganin hawayenta ya tashi. Me suka yi miki? Ta fashe da kuka. Don Allah Abba ka saurare su. Insha Allah wannan wahalar neman wurin hayar zai ƙare. Fita yayi ya sallame su, Taj sai ya ƙi motsawa. Zan sa a nemo min mahaifinka ya zo ya tafi da kai. Zan tafi amma don Allah ka bani abinci, yunwa nake ji. Abba ya kalle su duk sun yi laushi. Ba ku karya ba ne? Ya tausasa murya, sai muryar tasu ta sake yin ƙasa. Ni dai na sha tea, Happy kuma bai ci komai ba. Abba ya kalli Taj da mamaki. Happy kuma? Eh, sunansa kenan, Kamal ya bashi amsa. Yana sallah kuma? Abba ya tambaya har da matsawa baya. Me ko za su yi banda dariya? Taj yana yi ya riƙe ciki. Abba ya samu kansa da yin murmushi bayan sun yi masa bayanin sunayen nasu. In za ku ci ko indomi ce sai na karɓo a shago Sajida ta dafa muku. Na Allah abinci muke so wanda ka girka, Taj ya ce da sauri.
Girgiza kai Abba yana ɗan murmushi, "Ku jira na yi muku iso a ciki." Sajida ce ta leƙo ta kira su bayan ya shiga ciki. Aka yi musu shimfiɗa a tsakar gida. Yayi ta fito da lulluɓi suka gaisa. Taj ya dinga kallon gidan yana ayyana wai fa a nan yarinyar nan da ya gani take rayuwa. Yana son tambayar ina take amma dole ya kama bakinsa. Abba ya shiga kicin suna iya hango duka motsinsa ta tagar da ke tsakar gidan. Kai kawo kawai yake cike da ƙwarewa. Yayin da Sajida kuma suna jan su da hira jefi-jefi. Kamar ne kaɗai yake amsa, hankali Taj ya yi kicin. So yake kawai ya ga yadda Abba yake aiki. Ya ce ta lura da hakan ta yi wa Abba magana. Yaran sun burge ta saboda babu girman kai a tare da su. Na ce ko za ka bari ya shigo ciki ya taya ka? A'a, na gode. Taj sai ya miƙe. Gani kawai zan yi, ba zan saka hannu ba. Sai bayan fiye da minti 1 sannan Abba ya ce ya shigo, amma iyakarsa ƙofa. Ai kuwa da saurinsa ya shiga. Aikin daɗewar shekaru wato experience ya fi aikin iyawa. Taj ya ga abin mamaki a tare da kuzarin dattijon. Ga tsafta don ko ledar magi babu a ƙasa. Ƙamshi mai rura wutar yunwa ya ci gaba da matse masa hanji. Fresh spaghetti ya yi musu, babu nama a ciki sai busasshen kifi. Ya juye a tire, Sajida ta kawo musu sannan ita da yaya suka koma falo. Samarin Alhaji Hayatu suka zauna suna zuba santi har suka cinye. Za su tafi ne Taj ya bashi lambar wayarsa rubuce a takarda. Na Allah Abba ka yi shawara. Na ji, ku tafi. Faɗan nasa bai hana shi raka su har mota ba, kuma ya ƙi tafiya har suka bar layin. Yana koma gida ya samu Sajida tana naɗa tabarman da suka zauna. A ƙarƙashinta sai ga farar takarda, tana miƙa masa ya buɗe. Roƙo da magiya ne daga Taj, sai kuma ƙarin bayani game da restaurant ɗinsa. Idan ka amince za ka yi aiki da ni, zan kama mana wuri inda za mu yi developing recipe kafin a gama ginin. Ba na son yin business ɗin da zai rushe kafin ya je ko'ina. Ka taimaka min. Happy Taj. Da yaya suka zauna shawara, sai dai washe gari da kwanakin da suka biyo baya kullum sai Taj ya je cin abinci, har suka yi masa kwano. Tun Abba yana basarwa har dai ya karɓi tayin da ya yi masa. Ba kuma komai ya janyo haka ba sai rasa wurin da zai kafa sana'arsa. Duk inda ya je sai an biyo sa da ƙabli da ba'adi, wanda shi ya san gaskiyar dai ita ce ɗan Daudu ne. Ba sa ma damuwa da jin ko ya daina. A gida idan ya ce zai yi kuma akwai iyalinsa da ba zai so mutuncinsu ya zube ba. Haka dai bayan kwanaki yana kai goro da mari ya ce ya amince, ya kuma duƙufa addu'ar neman taimakon Allah. A lokacin kullum Hamdi ta yi waya da gida sai an yi mata zancen Taj. Yaya da 'yan uwanta sunansa a bakinsu raɗau, ita kuwa lamarin bai burge ta ba, wanda zai zo ya mayar da abbanta cikin sana'ar girki ba masoyi ba ne. Su Taj da suka tabbatar sun samu kan Abba sai aka fara shirin zuwa wajen Anisa. Lokacin bai fi kwana 10 ya rage masa ya koma ba. A motar Kamal suka tafi, da yake ya san gari ba su wahala da bin kwatance ta Google Maps suka isa gidan ba. Aikin snacks da anti ta ce a tanada saboda zuwan su Taj, Hauwa aka bawa. Hajji tuni ta fesa musu dalilin zuwan nasa. Anisa sai murna, sai dai an yi rashin sa'a ana gobe ranar tafiya ta kama ta. A waya ta ba su haƙuri ta ce amma akwai ɗalibarta da duk abubuwan da suka zayyano za ta iya ba tare da sun ji bambancin taste ba. Haɗa ni da ita, Anisa ta ce, don in ba kayan Delicious Bites ba, ba ta ganewa snacks. A waya aka gama komai, Hamdi murna da godiya ta dinga yi wa Hauwa, ita kuma ta dinga roƙonta kada ta kunyata musu brand. Ƙoƙari kam bakin gwargwado ta yi, meat pie, donut da samosa suke so, sai coconut infused yogurt. Shine kaɗai Hauwan ta aiko mata da shi, sauran kuwa babu komai a ƙasa, dole sai an yi. Bayan ta gama ta kira lambar Anisan da aka bata ta sanar da ita an gama. To ki bawa mai delivery, zan turo address. Nan fa ɗaya bata san kowa ba. Anti Labiba ma ta dinga kiran mutanenta amma kowa sai ya ce mai delivery baya kusa. Hamdi ta kuma kiran Anisa, lokacin ita kuma bata jima da yin waya da Taj ba, yana ƙara neman kwatance. A yadda ta kiyasta bai fi minti 10 zai kawo su gidan ba, gashi babu wanda za ta iya aika. Gari an tashi da rashin mai, duk wata motar gidansu tana layi sai guda ɗaya da ta Daɗi. Hamdiya, ko za ki ɗauko Bolt ki kawo min, zan biya ki kuɗin transport ɗin, fitar ce babu halin yi yanzu. Hamdi ta faɗa Anti Labiba suka rasa yadda za su yi. Mijin Anti Labiba a wajen gari yake aiki, ita kuma babu mota. Ta yi shahada ta samarwa Hamdi Bolt. Irin rawar jikin da Anisa da Anti suke yi da Taj tuni ya sha jinin jikinsa. Shi da ya zo don su haɗu a sirrance ya zame, ashe Hajji ta yi masa hands free da alama, kuma a ɓangaren su zancen ya samu karɓuwa. Ɗakin Hajji aka kai su, tana ganin su ta washe baki tana tarbar Kamal. Sai ga Happiness ɗin Hafi a Abuja, sannu da zuwa Kamalu. Har kin ƙara masa wasali a sunan nasa kenan, Taj ya faɗi yana zama akan kafet. Ƙafafunsa ya miƙe da yake jin sun sake saboda zama. Kamar ba da ita yake ba, ta ci gaba da yi wa Kamal magana. Ya ka baro mutanen gida, ya baban naku? Kamal ya amsa. Ta sake sako wata tambayar. Taj ya gaishe ta har sau biyu bata amsa ba. Ya dai gane fushi take da shi, bayan kuma shi ya kamata ya nuna ɓacin ransa da ta yi sauran sanya shi cikin tsaka mai wuya. Yanzu duk gidan nan za su so jin Matsayarsa kan maganar Anisa, tunda yarinya dai alamu sun nuna ta amince. Ana jin zance ya soya salo, nan gaba kaɗan za a ɗora masa laifi. Share su yayi, ya kira uwayensa ɗaya bayan ɗaya, ya sanar da su sun iso lafiya, sai kuma ya kira Abba shi ma. Suka yi magana akan ɗan gyaran da za a ƙarasa a wurin da Taj ya kama musu kafin ya dawo. Hajji, in kin gama gaisawa da Happiness ɗin, ni ma ki ɗan bani lokaci don Allah. Yau za mu koma, bana son mu yi dare.